Mata da 'ya'ya kullum suna jira ne, suna jira ne. Inda ba ƙasa, ba ƙasa, inda ba ƙasa, ba ƙasa.
Babbar sakatariya.
Na'am, oga.
To ya aikin? Masha Allah. Zan je masallaci in yi sallah. Daga nan kuma na yi sallah zan ɗan huta. Amma in kin tashi yanzu, ki shiga ofishin su Yusuf ki ce musu akwai mitin an tashi daga aiki.
Ba matsala. A dawo lafiya.
Zan mana da.
To a mana addu'a da yawa oga. Allah ya kawo kwangila da yawa.
Amin.
Inda ba ƙasa, ba ƙasa, inda ba ƙasa.
Yusuf.
Nasir, ya aka yi?
Wallahi jikina fa yana bani yau gidan nan. Akwai labari a ƙasa.
Jikinka yana baka? Babu wani abu. Kawai harsashenka ne kawai.
To ai daman shi nake yi. Amma dai ina so ka gano wani abu da.
Na'am.
Yau in Allah ya yarda ka zuba ido ka gani. Za ka ga abin da zai faru.
To, Allah ya sa mu ga alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amma
Wa alaikum salam.
Oga Nasir, ina wuni?
Lafiya.
Oga Nasir, ina wuni?
A lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya.
Mai gida ne ya turo ni. Ya ce na sanar da ku idan an tashi daga aiki yana son ganin ku, kar ku tafi.
Hajiya na dama ogan ya shigo ne?
Eh, yanzu nan ya shigo.
To ba damuwa, insha Allah an mun tashi za mu tsaya, za mu jira.
Shikenan.
Na gode, sai an jima.
Yawwa, sai an jima.
Ka gani ko? Me na gaya ma?
To Allah musu. Domin kai ka zama Allah musu.
Ba maganan Allah musu ba ne. Za a yi da nake gaya ma.
To ai kai Nasir, abin da baka ganewa. Tatsuniyar dai ba za ta wuce ta gizo ba. Ƙarshen ta ma dai maganar da kake yi ba za ta wuce ta albashi. Ni kuma tunani na yafi ƙarfin albashi. Saboda ina maka tunani ne akan wasu manya-manyan kuɗaɗe. Duba da in ka duba wannan yarinyar da ta shigo Libna, motar da take hawa kaɗai wallahi la'azimin ka ce ɗan gidan wani sanatanci ko wani gwamna. Amma kai an yi magana sai ka riƙa tunanin wani albashi. Tuntuna albashi na kashe shi, an ni na fi ƙarfin albashi.
Kaga.
Ka gani?
Kai baka gaya min abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Kai ka gaya min da bakinka. Ka buɗe min ido, ka wayar min da ido. Ka ce ga abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Kuma yanzu ka tsaya kana nan magana?
To saurara ma in tambaye ka. Kai ka manta ma fayil ɗin da oga ya turo.
Eh.
Baka mun magana ce.
A, ai ni tun yaushe. Na riga na tura nawa ai. Na tura account tun tuni.
Ha! Wai sa ka tura? Ya aka yi ka tura baka shawarce ni ba, kuma baka sanar da ni ba, ban san komai akai ba. Kawai ka tura.
Yusuf kenan. Ni da kai duk ba ɗaya muke ba. Abin da ya da shi yi ka.
Ka gaskiya Nasir, in na ƙarshen ta in na fiye biye ka za ka kai ni ka baro ni. Ina kai ka kana dawowa, ina kai ka kana dawowa.
Ba wata matsala wallahi.
Me yasa kake haka ne? Ai bai kamata ka turo na fayil ɗin a account ba tare da ka sanar da ni ba. Gaskiya.
Malam Yusuf, ban san me yasa da mai ɗaga hankali ba.
Gaskiya ka ji daɗin.
Me ne duk abin da ya yi shi yi ka. Ba ɗaya muke ba.
Sai ka yi shawara.
Da katuwar galma ake ta noma, shi bariki alale ne irin na gero. In ka iya ya haɗe tsaf babu ƙoro, in kai sake ko sai ya mai sheka goro. Baya kula da iyalin cikin gida nai, baya zama da marece shi hali nai. Mata da 'ya'ya kullum suna jira.
Ranka yana neman taimako ne. Allah mata ta kwanta ta asibiti kuma rubutan magani ba da kuɗin zan saya.
Ikon Allah, ga Allah ya bata lafiya.
Amin amin.
To ba wasu ƴan uwanka da za su iya taimaka ma ne?
Wallahi yan uwan na zuwa kamar ni suke.
To.
Kamar ni suke su da komai.
To Allah na tuba, duk da dai ka ce an rubuta musu mai tsada. Ai da sai ka ce likita ya rubuta ma mai araha wanda za ka iya siya.
Ni ma na ga likita ya ce duk magungunan ta masu tsada ne. Na ce to bari neman taimako.
To kana ji? Bawan Allah, ba taimakon ne illar ba.
Ina jin ka. To ranka dai.
Kai baka da sana'a ne?
Ina sana'a ranka dai.
To me yasa ba za ka je ka ɗan
Ai sana'a ta faskare ne.
Faskare?
Faskare nake yi.
Kuma maganin da aka rubuto mana na ba karɓar ban samu in saya ba. To, na fata a taimaka mu.
To a'a, ba wai taimakon ne ba zan ma ba, ni ma ɗin da ka gani yanzu ba ni da kuɗi saboda ni ma ma'aikaci ne, kuma wata ya nisa albashi na bai zo ba tukun, amma da ya zo da na ciri wani abu na baka. Saboda haka sai dai ka yi haƙuri ko za ka duba wajen wani i baka ya taimaka ma. Eh, ni ma ɗin gaskiya ɗin sai a hankali. Eh, Allah ya bata lafiya.
Na gode.
Suna jira ne inda ba ƙasa.
A jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A makasudin wannan taro dai da muka tara, kamar dai yadda kuka sani, abu ne da aka saba idan harka ta zo. Da farko dai ina ƙara jaddada mana magana akan uniform. Wannan uniform muna yin sa ne saboda mu kawar da hankalin mutane wajen sa mana ido. Saboda in aka ce kowa ya zo da shigar da ya ga dama, to za a iya sa mana ido, za a iya ƙorafi a cewa nan a kuɗi ake samu ko wani abu. Wannan duk wani cukuɗa-cukuɗa ne irin na wannan ma'aikata. Ina fata an gane. A da farko dai alhamdulillah wannan ma'aikata tamu tana aiki iya ƙoƙarinta, muna kuma yi daidai gwargwado. Saboda haka bana ma wata harka ce mai tsoka wacce kuma in aka yi ta bisa nasara za a samu riba sosai take tunkaro wannan ma'aikata tamu. A har kullum abin da nake jan hankalinku a kai shine ya zamana muna da sirri, muna da haɗin kai, muna da riƙon amana a junanmu, tunda dai harka ce in ta zo za mu kashi mu raba, kun sani na sani. Saboda haka shi yasa har kullum nake gaya muku abu a buɗe, ba na rufe muku, ko ba gaskiya ba?
Ranka ya daɗe, idan suka nemi wace iriyar amsa za mu ba su? Wacce kowannen mu zai iya aminta da ita.
Very good, Mansur, ka yi tambayar da ya kamata a baka amsa. Idan suka zo sai ka nuna musu kwata-kwata ma aikin nan ai ba a yi ba.
To, darakta, na ga muna da rubuce-rubuce a takardu, kuma idan mutanen nan suka bi ta hanyar wannan rubuce-rubucen nan, asirin mu ba zai fito. Sannan kuma ni na yi mana wani tunani, duk abin da za mu yi mu riƙa tuna akwai Allah. Saboda komai muke yi da sanin Allah, Allah yana kallon mu. Akwai ran da za mu koma gabansa. To rannan fa ba mu da wani ta cewa.
Nan fa ba fili da haka. Kai shiru mana, ina magana. Nan fa ba fili ne da za ka zo kai mana wa'azi ba, na ce kai wa'azin ka. Mu abin da muke buƙata mu dai ku ba mu haɗin kai kawai mai aikin nan kowa ya kama gabansa. Me a ciki ne?
Gaskiya darakta, mun zuwa muna ji ana gafara sa, kuma mu har yanzu ba mu hango ƙaho ba. Gaskiya in dai ana so wannan asiri ya in dai ana so a rufe asiri, to tabbas sai an sa masu hankalin tsamo tsamo.
Ka ji irin ta ko? Ka ji irin ta ko? Ka ga ba irin wannan magana muke. Nan fa ba filin ƙorafi ba ne, ina gaya muku. Fili ne tattauna matsalar mu mai maganin ta shikenan.
A darakta, ina ganin a nan tunda sun nemi haka ya kamata ya kaga a da can ai ba wani abu arziki ba, wani abin kirki da aka ba su suka samu ba. A yanzu tunda abin ya zama haka, dan muna so mu cimma cewa bakin kowa ya a samu a ɗan ƙaƙƙara musu, a ba su abin da ya ɗan sawwaƙa saboda kowa ya samu wani abu ɗan bakin mai.
Ina ganin kawai ba wani abu ba ne ba ɗan abin da take nufi kawai karɓi a haka bai da a haka. Eh, ba wani abu ne saboda mu ma ka gane ai akwai buƙatar da muke so mu cimma.
Gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To shikenan, na fuskanci dai abin naku shi dai ba tawaye ba, shi dai ba, to shikenan. Za mu duba mu ga wani lokacin sai mu zauna mu tattauna wannan magana, ko ba ka ba?
Sai a
Kuma ai ko duk za mu iya tafiya ko sai dai kowa ya riƙe alƙawari, ko ba haka?
Ai sai na gode muku. Yawwa. Yayi. To alhamdulillah. Yawwa.
Ba za a yi ta ba. Inda ba ƙasa, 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 inda ba ƙasa, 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 inda ba ƙasa a nan za a samu tirjiya. Mai ƙoƙari ashe shi yake da juriya. Mai tawakkali ba zai duba rigar wani ba. Mai kula da duka iyalansa ba zai koka ba. Inda ba ƙasa a nan ake gardama. Inda ba ƙasa a nan ake